Na nawa ne? Yau to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allah. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirina. To yanzu muna cikin aqwalat tabi'ina wa tabi'in. Duk wannan mutane da muke kama ganin su babu sahabbai a ciki. Wa'anda suka ga sahabbai ne, ma'ana wanda suka yi zamani da annabi su ake cewa tabi'i. Tabi'i tabi'i ne, shi kuma ya ga wanda ya ga sahabi bai ga sahabi ba, shi kuma tabi'i ya ga sahabi amma bai ga annabi ba. An lura? To tabi'i tabi'i na, to shine muke ta tatabbu'i a cikin me suka ce mana akan turba. An lura? To saboda haka nan ba na huɗu ita kuma za ta yi magana akan an Ibn Sirina. Ibn Sirina an san shi sosai, musamman ɓangaren masu neman fassara mafarki, da yake shi kolan Imam Ali ne wannan ɗayan Ibn Sirina ba. To yake cewa Ibn Sirina kala ya ce, ai abuwan kai kolan Imam Ali ne, ma'ana ya zauna tare da, ba mun ce tabi'i bai ga sahabi, ya ga sahabi ne bai ga annabi ba. To da shikenan kolan Imam Ali ɗin kenan ko. Kala ya ce asabani shajjatu, ya ce wata rana wana shajja ta same ni fi wajhi. Shajjatun kaman fashewa, rauni a goshi, kujewa, bari mu ce kujewa. Kujewa ta same ni a goshi na, na yi rauni, ita ce shajja fi wajhi a fuskata. Fa usibtu ko fa asabtu alaiha, sai na sa mata bandeji. Ina yin abin nan da ake sa a rufe ciwo, ya ce to sai na sa mata bandeji, shine fa asabtu alaiha, sai na dora mata isaba. Ai an san isaba ko, ita ce bandeji. Fa sa'altu abin nan Ubaidatu Salmani, sai na tambayi Ubaidatu Salmani, asjudu alaiha, na iya yin sujada akan wannan bandejin da ya rufe min goshi? Kaga ciwon goshi ne kenan, ya sa bandeji kuma ya rufe, na yi sujada akai? Faqala anzi'il isaba, ya ce cire wannan bandeji. An lura? Yace anzi'il isaba, a'a ka cire ita wannan bandeji din, kakkai sujada akai. Laysa al'amru bi naza'il isaba, umarnin ba wai kawai ana son ya cire bandejin ba ne dan tana da bandeji, ko kuma wani ya ce ai tunda ruwan ciwo ya riga ya taɓa ta ta zama najasa, saboda haka dole ne a cire. A'a, ya ce ba fa wannan ba ne, illa min ajali mubasharatil jabaha ala bil ardi, kawai ana son shi goshi ne mubashara da ƙasa, ma'ana gadaga, bari mu ce gadaga da Hausa yayi haka kai tsaye. Yawa baba ya fasara mana ya ce kai tsaye, to shikenan ya mubashara ma ya taba ƙasa kai tsaye, ka gani ko? Fa Ubaidatu ahadul qurra, shi wannan Ubaida din yana ɗaya daga cikin qurra. In aka ce qurra ma'ana makaranta Qur'ani. Wa min kibarit tabi'in, yana daga cikin kuma manyan tabi'ai. Yace ya fiti bi wujubi sujudi alal ardi mubasharatan, shine ya ba da fatawa a wajensa, a ra'ayinsa, a fatawarsa shine wajibi ne mutum ya rinka sujada akan ƙasa kai tsaye, ba wani shamaki tsakaninsa da ƙasa. Saboda haka ne ma wannan bandeji ne a goshinsa, amma ya ce masa ya ɓare bandejin ya yi sujada, goshinsa ya tabbatar da ya taɓa ƙasa. An lura? To shine. To shikenan sai in muka sako ƙasa daman lamba na ɗaya za mu gani ko a can, ko lamba ta biyu ce? Yawa lamba na biyu ne, al-musannaf shi ma juz'i na 1 shafi na 401, a nan wannan magana ta zo. Shi kuma abin da ake kira da abin da ya shafi abin nan Ibn Jurayj ko Ibn huwa sam'u min akabiri sahaba, shi ka huwa sami'a kenan ce, afwa, huwa sami'a min akabiri sahabati washtahara bi suhbati Ali bin Abi Talib. Shi wannan ya jiyo daga cikin manya-manyan sahabbai, kuma washtahara bi suhbati Ali, ya shahara a matsayin tarayya da Ali, ma'ana yana tare ga Imam Ali, na Imam Ali ne. An lura? Ba muna da aturi a Zakzaki, yawwa, to yana tare da Imam Ali shi wannan bawan Allah. Sai yake cewa alayhi salam, amincin Allah tabbata gari. Wa kana a awaru wa kana yarwi anhu, shi kuma wannan din ya kasance awar ne. Awar shine mai wanda yake da matsala ido ɗaya, yana da laruran ido ɗaya. Wa kana yurwa anhu, ya kasance ko yarwi anhu, yana yayi ruwaya daga Imam Ali. Wa kana ba'adu min ashabi bin Mas'ud, Daga bayan Imam Ali kuma, ma'ana ba'da Amirul Mu'minin kenan, bayan Imam Ali ya kasance min ashabi bin Mas'ud, ya ba Abdullahi dan Mas'ud har wala, ma'ana bayan Imam Ali bayanan kuma ya kasance a cikin mutanen Abdullahi dan Mas'ud. Ismuhu Ubaidatu bi fatahil aini, a Ubaida bi fatahil aini, to Abida kenan, Abidatu sunansa Abida, da bi fatahil aini, da yiwa abin da ya shafi aini din fata shine an baki almuhmala marada ba gaini ba. Ibn Qais dan Qais Salmani, abin nan min Muradi, daga mutanen Muradi ne. Raji tabaqati, kaje kai muraja a cikin littafin Tabaqati Ibn Sa'ad, abin nan ta Ibn Sa'ad, juz'i na 6, shafi na abin nan 62. An lura? Wa qamusur rijal, qamusur rijal shi ma juz'i na 6, kuma wa mata sanata 72, shekara ta 72 nan yayi wafati shi wannan bawan Allah da ake magana a kansa. An lura? To sai ƙasa da shi kuma waye? Lamba na 5 ko? Kana Salihu, yawwa, daman da ka ga mun sunanka ko? To shi kenan. Da za mu fara ka da to shi kenan. Salihu bin Khaiwana, akwai wani malam Salihu bin Khaiwana, abin nan menene ke cewa Asaba'i ko? Shine abin nan Asaba'i danganansa ne, kamar da za mu ce Zakzaki ko? To Asaba'i, Salihu bin Khaiwana Saba'i ya kasance yuhaddisu wujubul sujudi, shi ma yana ba da hadisai, ma'ana yana kawo hadisai na wajabcin sujada alal ardi akan ƙasa. Daga wa? An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah kai tsaye jiyo hadisin yana faɗa in guraren da ya hadisan da ya ji manzon Allah ya ce wajibi ne mutum ya sujada akan ƙasa mubasharatan kai tsaye. Kuma wa zahara ko wa zahirun naqlihi al menene al ifta bi madmunil hadisi, kuma da zahirin cirowarsa da abin nan madmunil hadith, dunkulallen hadisin, ma'ana ya bayyana cirowarsa da ko an bayyana cirowar tasa da dunkulallen hadisin, ma'ana zai kawo mana shi a nan gaba in muka tafi. Sai ya sa mana lamba na 1 a wajen ko? To mun sako ƙasa za mu ga lambar ta 1. Me ta ce? Madmunul hadisi ɗin da ya kawo, ya ce as-sunnanul kubra lil Baihaqi. Akwai littafin da ake kira da Sunnanul Kubra na Baihaqi, juz'i na 2, shafi na 105. Wal mudawwanatul kubra, da mudawwanatul kubra, akwai mudawwana sugura, mudawwana kuma a kubra. Na ce littafi ne na abin da ya shafi fiqhu a ɓangaren abin da ya shafi malikiya. Juz'i na 1, shafi na 73 zuwa na 76, a nan magana take. An lura? Wasiratu na da kuma littafin da ake kira Siratu na shafi na 128. A anis sunanil kubra wa an nisfir raya, akwai abin da ya shafi daga sunanul kubra an samo wa an nasabur rayati a lizaila'i, shi ma akwai Dailami ko? To wannan Zaila'i, nasbur raya lizaila'i, juz'i na 1, shafi na 386, shi ma ya kawo. Shi wancan da aka ce mana Salihu bin Khaiwana, sunansa Salihu bin Khaiwana bil kha al mu'ajjama, da kha'i mai ɗigo, shine mu'ajjama, an ce muhammala mara ɗigo, kha'i mu'ajjama mai ɗigo, kama ana tahdibi, kamar yadda ya zo a cikin tahdibi, wa ibn Abi Hatim, da kuma Ibn Abi Hatim ya kawo wa bil ha, ana iya rubuta shi kuma har wala da ha'i al muhammala, an lura, mara ɗigo, ko kace Ibn Haiwana ko kace Ibn Khaiwana, an lura. Kama ana tahdibi wa an Abdul Haqqil Azdi, kamar yanzu ya zo a cikin tahdibi da kuma an samu daga Ibn Abdul Haqqi al-Azdi, Abba Abdul Haqqi al-Azdi, shi ma dangana ne Azdi, ka gani ko? Yace tabi'i siqatun, tabi'i ne shi kuma siqa ne, kama fi mizan al-i'tidali, kamar yadda aka kashi a cikin mizan al-i'tidali juz'i na 2 shafi na 293, da kuma Isaba fi tamyiz sahaba juz'i na 2 shafi na 201, da kuma Usdul Gaba shi ma juz'i na 3 shafi na 9. An lura? To shine ya kawo mana magana akan abin da ya shafi Ibni Khaiwana ɗin nan ko?
To shine iya wannan, iya nan ne sharhin sa ya ƙare. Sai lamba na biyu wanda ita kuma ta magana akan abin da ya shafi a nan kuma mun haɗa maganan bai haƙi ko kuma a dunkule suke gaskiya. Ya kamata a ce mun haɗa da ita bai haƙin ko inda ya ce mana ƙalar bai haƙi, bai haƙi ya ce ba da naƙalil hadisi, bayan an ciro hadisi, annahu ya'ani Salihu, yau ka gani ko bayan an ciro hadisin mazmunin kenan, ya ce bai haƙi ya ce bayan an ciro hadisin nan ya'ani Salihu, Salihu nan shine ya ce bina Kaiwana, ya ce siqatun ko mina tabi'ina, siqa ne shi daga cikin tabi'ai. Qala ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ra'a rajulan, ya ga wani mutum wata rana ya sujudu bi jambihi, an lura, yana sujada, menene yawa, bi jambihi wa qad itamma ala jabahatihi. Ya ga wani mutum yana yin sujuda bi jambihi, a kusa da shi, ma'ana kusa da manzon Allah, a gefensa kenan. Wa qad itamma, shi kuma wannan mutumin yayi rawani, itamma ya naɗa rawani ala jabahatihi, a ya rawanin har ya rufe masa goshi. Fa hasara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jabahatahu, sai manzon Allah ya kwaye goshinsa. An lura, ya sa rawani ya rufe goshinsa yana sallah a kusa da manzon Allah, sai manzon Allah ya sa hannu ya buɗe goshin nasa ya fito, yake ya rinƙa yin sujuda a haka. Kaga da shi yana ɗora ya ne goshinsa yana taɓa, yana lulluɓe da rawani, sai ya kwaye. Wannan me yake gwadawa? Abin da wannan malamin yake so ya gwada mana, ba a so goshin ka ɗin ba ƙasa ya taɓa ba. To kaga shi kai tsaye ma ya gani manzon Allah ya yi wa wani haka practical a aikace ko. To shine abin da yake so daman ya kawo mana. Yanzu bari mu koma da baya mu maimaito ko mu tsaya a na shidan kenan ko a ƙara. Yawwa, in bai isa ba a rinƙa magana, tunda na fi so ai ya zamo a rinƙa iyawa ko. Yawwa, to shine. To sai ke ce mana daga Ibn Sirina ko, an samo daga Ibn Sirina ƙala ya ce asabatni shajjatu, kujewa ta same ni. Wannan shajja ciwo ko me ya fasa maka goshi ana kiransa da shajja. Saboda ke ce asabanni shajjatun, kujiya ta same ni fi wajihi, a fuskata, ba asabtu alaiha, sai na sa mata bandeji. An lura, fa sa'altu Abida, sai na tambaya Abidatu Salmani, asujudu alaiha, yanzu wannan bandejin da na sa na iya yin sujada a kansa? Fa qala anzi al-isaba, ya ce a'a, kake sujada akai, ka cire ita bandeji din. An lura, shine yake ce mana musannaf juz'i na 1 shafi na 401. Sai kuma yake cewa shi ya ji ne daga, ko da yake ko mu ƙarasa wancan ɗin na wannan wane ne isaba ɗin ko, ya ce laysa al-amru bi naza'il isaba, wannan umarni ba fa iya saboda kawai a cire ita bandejin ba ne kare, a'a, illa min ajali mubashara, ba a yi masa umarni ya cire wannan bandejin ba ne sai dan ana buƙatar goshinsa ne kai tsaye ya taɓa ƙasa. An lura, lil ardi, ga ƙasa. Fa Abida ɗin nan ahadul qurra, wannan Abida ɗin yana daga cikin ɗaya daga cikin ƙari'ai na Qur'ani, ma'ana makarancin Qur'ani ne. Wa min kibarit tabi'ina, kuma yana cikin manyan tabi'ai. Ya fiti bi wujubi sujudi alal ardi mubasharatan, shine a ra'ayinsa ya ba da fatawa cewa wajibi ne mutum in zai sujuda yayi akan ƙasa mubashara kawai, ba wani kauce kauce. Ka gani ko? To sai yake ce mana kuma kana Salihu bin Khaiwana, Salihu bin Khaiwana ya kasance a Asaba'i, danganan sa ne wannan, yuhaddisu shi ma wujubi sujudi, shi ma yana kawo hadisai wanda yake gwada wajibcin yin sujuda alal ardi akan ƙasa, an Rasulullah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa zahara naqaluhu al iqna'u bin madmuni, kuma ciro wannan tasa zahara al iqna ta bayyana mana da iqna kaman wan abin nan nutsuwa ifta a haba, oh haka yake, ashe ba iqna ba ne. To ya bayyana ita mafita, ma'ana ya ba da mafita kenan. Yawwa, bi madmunil hadith, da dunkulallen hadisi. Wanne ne madmunil hadisi din? Qala al-Baihaqi, shine ya ce Baihaqi ya abin nan ya ce ba'ada naqal hadisi, bayan ya ciro hadisin ya ce qala al-Baihaqi annahu ya'ani Salu, shi Salihun kenan, ibn Khaywana dan Khaywana, ya ce siqatun minan tabi'ina, siqa ne daga cikin tabi'ai. Qala ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce ya haƙiƙa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ra'a rajulan, ya ga wani mutum. An gane? Yawa, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, Hakika manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ga wani mutum yasjudu bi janbihi, yana yin sujada a kusa da shi, wa qad itamma ala jabahatihi, kuma ya sa rawaninsa ya rufe goshinsa. Fa hasara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama abin nan an jabahati, sai manzo Allah ya kwaye shi rawanin, shine hasara sun ce ha ƙarami da sun, shine kaman idan mace ta sa niqabi in ta haka sai a ce hasarar mar'atul waja'a, macen ta buɗe fuskarta. To saboda haka hasaratul mar'atul waja'a, saboda mu lura da wannan, ka san akwai abin da yake na hasaru mai sari, abin nan din kewaye abu da abu, abin da ake cewa innama, yawwa ake cewa duk abin da ya zo innama adawatul hasar ce. Innama yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ahlal baiti kadai, to shine na hasaru, kaga shi sun ne ko ai sari ne. Amma wannan na hasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an jabati, manzala sai kwaye mayafin daga goshin wannan shi mai sujjadar a kusa da shi akan rawani. Kaman karatun ya kare ko? Yawwa, sai ƙasa za mu sauka? Yawwa, yake ce mana as-sunanul kubra lamba na 1. As-sunanul kubra da Baihaqi, daga Baihaqi aka kawo juz'i na 2 shafi na 105, sai kuma Mudawwanatul Kubra ita ma juz'i na 1 shafi na 73 zuwa na 76, sai kuma Siratuna shi ma littafi ne abin nan shafi na 128, da anis Sunanul Kubra har wala daga Sunanul Kubra wa an Nasbur Raya Lizaila'i, akwai littafin da ake kira shi ma Nasbur Rayati Lizaila'i, juz'i na 1 shafi na 386. Salihu bin Khaywan yake cewa Salihu bin Khaywan ɗin nan ana rubuta shi ne bil kha'il mu'jama, da kha'i mai ɗigo, kama an tahdibi, kamar yadda ya zo a cikin littafin tahdibi da kha'i mai ɗigo ya zo, wa ibn Abi Hatim da kuma Ibn Abi Hatim duk sun kawo shi ne da kha'i al mu'jama ko mu'ajjama mai ɗigo. Wa bil ha'i, wanda ya kawo shi kuma da ha'i muhmala wanda ba ɗigo, kama an tahdibi, kamar yadda ya zo a cikin tahdibi din, wa an Abdul Haqqil Azdi, shi su ne suka kawo nasu da dan ba ɗigo akai. An lura Ibn Haywana su suke cewa tabi'i, shi wannan mutumin tabi'i ne siqatun, kuma siqa ne shi, kama fi mizanil i'tidal, kamar yadda aka shi a mizanil i'tidal juz'i na 2 shafi na 293, wal Isaba juz'i na 2, da kuma ya zo a cikin Isaba juz'i na 2 shafi na 201, wa Usdul Gaba da kuma ko Asadul Gaba juz'i na 3 shafi na 9. An lura? Ina jin wannan shine ƙarshen sharhin waɗannan bayan Allah na yau da aka yi magana akan su ƙoƙarin su fito mana da wacece turba a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wacece turba a musulunci. To shine muka biyo wannan turbar muke so mu cimma a haƙiƙanin turba. An lura? To daɗa nan za mu da zango. Allah ta'ala ya ci gaba da ganar da mu da abin da muke karantawa, yadda kuma mu amfana da shi, kuma al'umma nan Muhammadu ta amfana da abin da muke ɗaɗɗaukowa, domin al'amarin ba rigima ba ne, karatu ne ko harka ce ta faɗa. Kuma tun daga abubuwan nan da a rubuce, duk wani abin da muke faɗa in mutum bai yadda ba, amma dai mu ya san muna da hujja muke ko shi ma mai littafi ya ce ai littafin ne liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Yawwa, wanda zai batar da kansa ya batar da kansa yana sane, mu ba jahilci muke ba. Kuma wanda zai bi ya ɗabbaka turba ya san daga ina take kuma meye matsayinta. Ba ƙaramin muhimmanci ne da abin da ya shafi sujuda akan ƙasa ba a musulunci. Wannan ya kawo waɗanda suka damu ɗin. Na farko kaga wasu an ce duwatsu suke amfani da su, aka samar da wannan hamra ɗin ta hanyar hikima, ko abin da ake yin sa ƙasa ƙasa, dutse dutse, ƙara kamar nan kwatanta mana in ce za ta yi mana kama da ko sanfaifa. In sanfaifa ta tabbata ana yi ne da ƙaro da abin da ya shafi 'yan tsakuwoyi, to kaga shi ma duk ya halatta a sujada akai. Har na ce ba fatawa muke ba da a sujada akan sanfaifa ba, amma in ta tabbata ɗin masnu'a ce daga waɗannan abubuwan, to kaga a bisa mataki da ake bi in ba ƙasa sai kaza sai kaza, za a iya zuwa kan yin sujuda akan ita kanta sanfaifa ko. To wannan shine muna fito da abubuwan ne mu san me muke yi, me yasa muke yi. In an tambaye mu kuma muna da hujja ko. Yau wasu ko masu rigima da mu su ma an suka ji to yanzu sun sani, in za su yi rigima da mu yanzu ba da mu za a yi ba. Waɗannan da suka kawo ruwayar sai a ce duk su suka ɓata waɗannan mutanen, ba mu san ma ya aka bari hadisan nan suka zo ba. Yanzu gashi nan duk kowa ya yi turba.
Sai a zo ƙasan ma a ce kowa ɗan shi'a ne, a kowa dai musulmi ne. Ai turba ba shi'anci ba ne, musulunci ne. Ko? Yawwa, ba shi'anci ba ne turba, musulunci ne kawai insha Allah. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah matan Malam Aminu har yanzu suna asibiti ko? To mu karanta mata Fatiha da Ayatul Kursi, Allah ta'ala ya bata lafiya, ya kawo buɗe, ya ba da abin da za a ɗauki ɗawainiyar abubuwan da ake fama a kansu. ‘Yan uwa marasa lafiya da wanda suka tafi lahira, Allah ta'ala ya kula da mu, ya sa mu cikin luɗufin Sayyida Zahara, ya ɗauki ɗawainiyar mu, ya ɗauki ɗawainiyar iyalanmu da matanmu, ya bar mu a tafarkin Safinatun Naja, mu rayu a haka, mu mutu a haka, a tashin kiyama Allah ya tashe mu muna tare da annabi da iyalan gidansa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. La ikraha fid din. قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر إمامنا زكزاكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يعمل في الدنيا والآخرة في عدو ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عجل فرج غيبة الإخواننا المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.